Malaria kafin ya zo ya illatar da mu.
Masu saurare na, ina muku barka da zuwa dandalin jita-jita na. Kamar dai yadda kuka sani, suna na Zilƙe, idanu da kunne da hanci da baki na wannan gida. Kamar dai yadda kuka sani, ina kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu.
Wuya na ga ba komai ne, Zilke, ina kanofin ne?
Iyayen masifa, ban gane kuma kanofi, kanofi kamar yaya?
Tambaya ta kake yi, kana son ka ce ba mun yi maganan kanofi da kai ba?
Dan Allah, dan annabi Jummai, ki daina irin wannan magana. Haba, yaushe muka yi wani magana ni da ke?
Zilke, kana son ka ce baka san mun yi maganan kanofi ba?
Au, oh, ko dai kina nufin rumfar taro?
Eh mana, ba shi nake maka magana a kai ba?
Kinga, dan Allah, dan annabi ki daina mun wannan. Ni ba mu yi maganan wani rumfa ni da ke ba da Allah. Haba.
Amma ka san yanzu lokacin ruwan sama ne, zai iya saukowa a ko da yaushe.
Ah, to ya sauko mana. Ni zan hana Allah ikonsa ne, Jummai?
To in Allah ya kawo ruwan, to ya zami da bakin nan namu, ina za su zauna?
Kinga, kowace in ta hango adari ruwan zai sauka kawai ta tafi gidan mijinta ta fake, ba wacce ba ta da gidan miji. Ehe.
Ina fa nufin bakin da muka gayyata, haba Zilke.
Wannan bakin fa da ke ta magana Jummai kina ta nanatawa, ke fa kika gayyato su, ni ban gayyaci kowa gidan nan ba fa. Saboda haka in kina ganin zaki iya kama musu rumfa da kuɗin ki ne, ki je ki kama musu, ni ban da ko sisi da zan kama rumfa.
Yanzu kana son kenan ruwan sama ya duke su. Kullum baka da kuɗi, kullum baka da kuɗi, haka dai zaka kare Zilke, kai dai ka.
Sai ki ta yi ai masifaffiya kawai da Allah.
Haba, haba aboki Zilke, abokina, ya aka yi na ji kana ta abu lafiya dai ko?
Ka bari kawai abokina. Ya aka yi kwana biyu?
Wallahi alhamdulillah Zilke, ka san mun kwana biyu ba mu haɗu ba fa.
To kai ne ai gaba ɗaya duk ka bi ka guje ni abokina.
A haba haba mutumina, ai kai ne baka da lokaci yanzu domin ka tara iyali da yawa.
Kaga, dan Allah dan Annabi Bala ka daina wannan magana. Na tara iyali ko a'a Jummai ce ta tara iyali? Jummai ce, ni ba wani iyalin da na tara.
A'a, za dai ku faɗa gaskiya, kun tara iyali dai ko? Haba mutumina.
Mu da suwaye kenan za mu faɗi gaskiya?
Kai da iyalin naka mana.
Wai kai da ma baka da iyalin nan, wai me yake sako ka cikin maganan masu iyali ne wai?
Ka fara ko? Ka fara kenan.
Ai ba zan taɓa dainawa ba. Kaga abokina, gaskiya ce kuma dole in dinga gaya maka. Ka je ka nemi aure ka yi in za ka yi aure, wannan zaman ba naka bane.
A haba haba, ni wallahi ban shirya ba. Ka diba inda ka tara yara kusan 11, inda ni na taro in yaran ya kenan Zilke. Haba Zilke.
Bala, ni wa'annan yaran fa da kake gani wallahi riƙe su ba ƙaramin aiki bane ba. Dan haka ne ma ni na gaya wa matata Jummai kawai daga wannan aihuwan ni a dakatar ya isa haka, na gaji wallahi. Haba.
Lallai kam.
Kullun kawai ai ta abu ɗaya kawai fi sabilillahi.
Zilke, Zilke namu.
Ta ga wannan uwar surutun ya aka yi ne yabo me ke tafe, ya aka yi me labari?
Komi wallahi Zilke.
Allah ko?
Ba komi.
To ya aka yi, ba ni labari.
A'a, labari ya wuce ku, ai ku ne idan gari, ko za mu ji labari a gunku.
Ko?
Lalle ma kuwa.
A Iyabo.
Na'am.
Lalle lalle na yadda mu ne idan gari. Amma na kin san dai duk wani labari a garin nan mu ya kamata mu fara ji kafin kowa ma ya fara ji.
To ai shine nake.
Akwai bakin magana.
Ai maganin gaskiya ne ai.
Bakin magana.
In dai labari ne a garin nan to mu ya kamata a zo a fara samu. Iyabo.
Na'am.
Yanzu gaya mun me kika jiyo ne ana cewa a cikin gari akan mu?
Abin da na ji shine ana cewa jaririn da kuka haifa yana da ƙarancin nauyin haihuwa.
Kayi? Me kika ce? Wannan wani irin maganar banza ce kike ƙoƙarin gaya min Iyabo? Su waye ne suke faɗan hakan? Faɗa min.
Ni dai abin da na ji kowa yana cewa kenan.
Iyabo, na ce a bakin wa kika ji?
Ba fa a wajen mutum ɗaya na ji ba fa, ni dai kawai wucewa na zo yi na ji ana faɗa.
Wato hakan yana nufin cewa kenan ba ma a bakin mutum ɗaya kika ji ba kenan ko?
Wato Zilke, ni dai na kuskure kenan da na zo na gaya maka wannan magana.
Ba maganan kuskure bane ba ai. Wannan ba magana ne na kuskure ba. Kawai dai ki faɗa mun su waye kika ji a bakin su shine abin da nake tambayan ki Iyabo.
To idan na faɗa maka Zilke me za ka yi ne?
Ina so ne in je in gaishe su, kin ji ko?
Wace irin gaisuwa kuma Zilke?
Gaisuwa dai da ake yi ko ta yi wa mutum daɗi ko kar ta yi wa mutum daɗi shine nake so in je mi da su.
Dan Allah Zilke ka yi haƙuri.
Kin ga ki bar wannan maganan kawai, ai da ni suke yi ko? Wallahi tallahi za su san cewa sun taro ɗan halak, wallahi tallahi sai na je na same su.
Zilke, sana'an gulma nan fa ma muna yi, menene abun ɓacin rai a ciki?
A to ai maganan gaskiya ne. Mu dama an san mu da gulman mu, a bar mu akan gulman mu. Amma su meye nasu da za su je su zauna har suna ta cin nama na suna gulma na a cikin inuwa tukunna?
Amma tsaya abokina.
Wai to ma wannan maganar da ake akan wannan yaron me rage ka da shi? Shin ya rage ka da wani abu ne ko menene wai dan Allah?
To amma su wai Bala, su ina tambayan ka, su ɗin ma me ya shafe su to akan wannan magana? Fi sabilillahi, me ruwansu a ciki?
A to uwar gida.
A Hajiya Jummai, sanu da shigowa.
Ehen, ya kuke, ina yinin ku?
Lafiya lau wallahi.
Wannan kuma ba ya taba shi yake ta faman fushi haka? A ba za ku yi magana ba, kun yi shiru kuma? Na zo nan ina magana dukan kun yi shiru. Iyayen tsegumi, ana maganan yanzu ina za a kawo kanofin nan, amma kai ka yi shiru, kun zauna kai da Iyabo kuna gulma.
A'a, ba fa gulma muke ba, Jummai.
A to me gulma?
To menene in ba gulma ba?
To.
To menene yake faruwa? Addu'a taro kuke yi? Na fahimci abin da kai da Iyabo in kuka zauna dai ba abin da kuke yi sai gulma, kowa ya sani wannan.
A'a Jummai, a'a fa.
Faɗa wa abokin tsegumin nan naki ya yi maganan kuɗin kanofin nan, don shi ne kawai ya kawo ni yanzu haka.
Wallahi tallahi na rantse da girman Allah ba abin da zai hana ni ɗaukan mataki akan mutum yau. Allah.
A'a, yau kuma ne zaka ɗau mataki?
A'a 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 madam, ba fa da ke yake ba, ba fa ke ba.
Amma baka ji me ya faɗa ba?
A'a Jummai, ba fa da ke yake ba. Yana fushi ne akan an ce ɗanku yana da ƙarancin nauyi.
Yauwa Iyabo.
A'a, shi ne kawai abin da ya fusata shi?
To sun ce yaron ko yana da ƙarancin nauyin haihuwa, shine abin da yake ɓata mishi rai.
Amma lallai gaskiya ba ku da aikin yi in dai wannan ne.
A tsaya mana dan Allah. Wai menene ma raguwar nauyin haihuwa ne wai yake nufi?
Yaron da bai da nauyi shine raguwar nauyin haihuwa, yaron da aka haife shi wanda bai kai nauyin jariri ba.
A'a, to wannan ai ba magana ba ce.
Batun kawai shine na kamu da cutar zazzaɓin cizon sauro a lokacin da nake da ciki. Wannan shine abin da ya shafi yaronmu ya samu raguwar nauyin haihuwa. Lokacin da muke kwance a asibiti sai suka ce mun na yi sa'a saboda wasu jariran ma mutuwa suke yi sakamakon cutar zazzaɓin sauro. Shin labarinmu nan ba abin al'ajabi ba ne? Don haka bai kamata mu zo muna yin faɗa ba. Kamata yi a ce muna jin daɗi, mu gode ma Allah.
A maganar ki gaskiya ne Jummai, abin farin ciki ne wannan gaskiya.
Gaskiya ne.
Shi yasa kenan wannan yake ta fama wani haƙi, yake ta wani zai je ya duke mutane. Ana maganan kanofi ba zai taso ba?
Na ruwan zulke.
Amma Jummai, in kika yi haƙuri ai ruwan saman nan ya ɗauke ko?
Na ruwan zulke.
Ana fa lokacin August ɗin nan, lokacin ruwan sama ne, zai iya sakowa at any time.
A to shine me? Shine me? Kowa sai je ya kare kansa kawai. Ni ina nan akan bakana da Allah.
Yawa Jummai, abin da ke so da ke kiwa zulke magana dan yana cewa zai je ya faɗa da mutane fa.
Ku bar shi ya je, ku bar shi ya je dan Allah.
To saboda me zaki ci haka? Kina ganin zulke siriri da idan suka je suka karya shi kuma fa?
Ah, idan suka karya shi wannan ya rage nashi, kaga zai koyi darasi.
A'a, idan dai maganan zulke ne fa, zulke fa ko a lahira in ya samu dama zai gulma.
A'a a'a.
Dan Allah dube shi, yaron da na haifa ma ya fi shi nauyi, wai yana maganan zai je ya duke mutane.
To aikin da ya gaji uban shi dama.
Ni kun ga tafiya ta kwaɗi da shi.
Yana da kyau mu kare kanmu da 'ya'yanmu daga cutar zazzaɓin cizon sauro. Cutar zazzaɓin cizon sauro na kashe yara 300,000 a kowane shekara a Najeriya. Yana kuma kashe mata masu juna biyu har ma da manya. Idan wani a cikin gidanku yana fama da zazzaɓi, ku yi sauri ku kai shi asibiti ko cibiyar lafiya mafi kusa don yin gwaji. Kar ku zauna a gida kuna ƙoƙarin yin hasashen dalilin zazzaɓin. Kuma kar ku yi gaggawan siyan magungunan da ba likita ba ne ya rubuta. Ku yi barci cikin gidan sauro mai maganin ƙwari a kowane dare. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta tarayya.